To fa wata sabuwa, asirin Sheikh Murtala Asada ya tonu bayan Amerika ta fara kawo hari a jihar Sokoto. Kamar yadda kuke gani, wannan babban malamin addini ne Sheikh Mai Ɓarota, inda ya fito ƙuru-ƙuru bai ɓoye ba, ya tona asirin Sheikh Murtala Asada Sokoto, wanda ake kira da Turjin Masallaci. Abinda zai baka mamaki shine shi dai Bello Turji ƙwaya ɗaya ne aka sani, ɗan bindiga wanda ke kama mutane yana kashewa. To amma kuma yanzu masu suna Turji suna da yawa, inda kuma shi wannan babban malamin addini Sheikh Murtala Asada Sokoto lalle shi ne ya fara sa mutane suna Turji, inda yake cewa akwai Turzan Birni, sannan kuma akwai Bello Turji na daji, shi ma yanzu shi sa ake kiran shi da Turjin Masallaci. Abinda zai baka haushi, shi dai wannan babban malamin addini Mai Ɓarota Sheikh Murtala Asada Sokoto lalle yana ƙoƙarin ya tona asirin azzalumai ne, shi kuma yana ƙoƙarin ya kare azzaluman nan. Kamar yadda shi Mai Ɓarota yake faɗa, ya ce irin waɗannan kalamai da shi Sheikh Murtala Asada Sokoto yake yi ko da wane lokaci a cikin wa'azinsa, ya ce irinsu ne aka ɗauka ƙuru-ƙuru inda aka kai su ƙasar Amerika, ake tunanin lalle da manyan 'yan siyasar ƙasar nan tamu ake cutar arewacin Najeriya kuma musulmai, inda ya ce lalle da shi wannan Sanata Shehu Buba da kuma shi ministan tsaro, inda Sheikh Murtala Asada Sokoto ya sha fitowa yana ɓata musu suna. Abin da zai baka mamaki shine idan da a ce duk irin wannan maganganu da Sheikh Murtala Asada Sokoto yake faɗa ƙarya ne akan waɗannan mutane, kai ka san da tuni an riga an kama shi. To amma abin da yake ba mutane mamaki, an rasa dalilin da ya sa lalle wannan babban malamin addini Sheikh Murtala Asada Sokoto shekara da shekaru yana fitowa yana tona ma waɗannan mutane asiri, amma kuma har yanzu ko DSS ba su taɓa kama shi ba. Wanda kuna gani akwai wata yarinya wadda ake kira da Hamdiya Sidi Sharifai, 'yar jihar Sokoto, sai ɗaya ne kawai ta fito ta saki bidiyo akan gwamnan Sokoto akan cewa lalle yankin Sokoto babu tsaro, yana da kyau lalle a samar da tsaro. Amma sanadiyar haka wanda yanzu kwata-kwata an hana ta ma ta fito kafafen sada zumunta ta magana, dan ta fito ta faɗi wancan gaskiya. Amma ga Sheikh Murtala Asada Sokoto wanda yake kira ko da wani lokaci ya kama sunan mutane ya ce lalle suna da alaƙa da 'yan ta'adda, amma shi ko da wasa ba a taɓa kama shi ba, kuma shi yana nan yana ci gaba da karantarwarsa, sai abin da ya ga dama haka yake faɗa. Wanda kuma kamar yadda na gaya muku, da a ce ƙananan talakawa ne lalle wanda ba su da galihu, to da tuni an riga an kama su, an ma ɗaure su, an kai su gidan yari, an manta da su. To kaga in dai haka ne, wannan magana da Sheikh Murtala Asada Sokoto yake faɗa gaskiya ne. Duk da dai a kwanakin baya an ga shi kanshi ministan tsaro Matawalle ya yi wata barazana inda ake ganin ya maka wannan babban malamin addini kotu, inda kuma shi malamin addinin ya fito yana murna yana cewa lalle wannan maka shi da aka yi kotu ya ji daɗi, kuma lalle dole duk wanda bai da gaskiya a cikin wannan maganan in an je kotu to yanzu fa ta tabbata kuma asirinsa zai tonu. Yanzu kuma kowa yana jira ne ya ga yadda za ta kaya a kotu idan shi wannan Matawalle da ake zargi kaga ya tabbata yana da hannu a wannan harka na ta'addanci, to kaga shikenan babu wanda ya fi ƙarfin hukuma, kuma za a kame shi a ƙarkenta, za a hukunta shi daidai da laifin da ake zargin ya aikata. Idan kuma ya zamanto lalle shi ba mai laifi ba ne, to Sheikh Murtala Asada Sokoto ya riga ya shiga uku, kaga za a kama shi. Sannan kuma idan an kama shi za ka ga duk malaman Izala wanda ba sa goyon bayansa lalle za su fito su yi cikakken bayani cewa lalle Sheikh Murtala Asada Sokoto lalle mai laifi ne, kuma wancan malami ko kuma wancan ɗan siyasa da yake sharri, to ana gani duk maganganun da yake faɗa ya tabbata sharrin ne, ba ƙarya ne yake faɗa ba. In kuma aka kama shi da laifi, to kaga shikenan za a yi mishi hukunci daidai da abin da dokar ƙasa ta tanada. Shi dai babban malamin addini Sheikh Murtala Asada Sokoto lalle ya kwashe shekaru da dama wanda yake fitowa yake tona asirin 'yan siyasan nan, amma irin wannan tonon asiri da yake musu kowa sun cewa lalle ba sa jin daɗin sa, amma kawai su rasa yadda za su yi da shi ne. Domin idan ba ku manta ba, a shekarun baya kafin Sheikh Murtala Asada Sokoto ya fito ya fara tona asirin 'yan siyasa, akwai malamai da dama irin Sheikh Jafar Muhammad Adam, irin Sheikh Albani Zaria, irin Sokoto Ɗan Mai Shiya, wanda kuma wayannan mutane gaba ɗaya lalle da bindiga aka zo aka harbe su, ko ba wani abu ne da aka kashe wayannan mutane ba, a'a fito wanda suke kenan ko da wani lokaci suna faɗa wa mutane gaskiya. To kuma ka san ko da wani lokaci duk wanda aka ce zai fito ya faɗi gaskiya, to lalle dama yana yin baƙin jini a idon al'umma. To musamman kuma a ce manyan ƙasar nan tamu ka ce zaka dinga gaya musu gaskiya, ga abin da Allah ya ce, ga abin da Nan sai ce to take yanke za a iya yin amfani da jami'an tsaro a matsayin cewa 'yan ta'adda ne, a zo a kama ka abin da ke ka, shikenan wannan shari'a sai a lahira in an je. Abin da zai baka mamaki shine yau a ƙasar nan tamu ɗan Najeriya ya san abun nan fa ba mai kyau ne ba, amma kullum sai ya aikata shi saboda yana hangen kamar lahira iri ɗaya da duniya, duk abin da ka ga dama kai to shikenan in an je can yana hangen akwai wata mafita da zai iya nema ma kanshi kariya. Tunda kuna kallo a nan duniya ne mutum ya san cewa bai da gaskiya, ya ci amanar ka, amma a ƙarshe saboda yana hange ya san alƙali wane ko ɗan sanda wane ko kuma gwamna wane ko shugaban ƙasa wane, yana ganin idan wata rikici ya taso lallai zai tsaya tsaya mushi, to lallai sai wannan barna a ƙarshe kuma ko da an je kotu ko gurin 'yan sanda sai ka ga an goyi bayan sa kuma ya samu nasara. To mutane suna ganin lallai irin daman da suke a duniya to suna ganin irin shi za su yi a lahira. To shi yasa kake gani da dama mutane suke yin abin da za su halaka ƙuru-ƙuru. Za ka ga tun a duniya fa gashi idan mutum ya aikata irin wannan abun ya san fa idan an samu kuskure to lallai abun bai zo mishi da kyau fa. To amma maimakon ya kiyaye kada ya wulaƙanta, to sai ga mutanen mu ba sa kiyayewa. Amma kuma haka a zahiri idan kana yawo cikin mutane zaka ga babu mai son a yi mishi wulakanci ko babu mai son a yi mishi mummunan addu'a ko babu mai son a zalunce shi. To amma abin da zai baka haushi sai ka rasa kuma wa'annan azzalumai a ina ne suke fitowa, wanda fa dukkan su wa'annan azzalumai da suke zaluntar al'umma daga kan 'yan siyasar ƙasar nan tamu da kuma su 'yan bindiga da suke kama mutane suke kashewa babu gaira babu dalili, za ka ga dukkanin su fa ana tare da su ne fa, ba wani wani guri suke ba, a'a suna nan duk abin da ake a idansu ake yi. Amma kuma wannan zaluncin ba su taɓa dainawa ba tun a duniya, sai idan asirin mutum ya tonu sai ka ga ya kama kame kame, wai kuma daga baya ya zo yana neman afuwa yana cewa lallai da ya sani irin wannan abu da bai aikata shi ba, wanda kuma babu wanda magana da na sani duk abu mai kyau bakin gwargwado ka riga ka sani, duk abin da kuma ka san zai cutar da kai Allah ya riga sanar da kai, amma taurin kanka shine zai ja maka shiga wani masifan wani lokaci. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Sako ne zuwa ga turjin masallaci wanda ake kira Murtala Asada. To Murtala Asada, hankalinka ya kwanta. Kaga abin da ka jawo Najeriya ko? Kaga irin fitinar da ka jawo Najeriya ko, wacce in an san farkon ta ba a san ƙarshen ta ba ko? Turjin masallaci Murtala Asada, mara kishin Annabi, mara kishin musulunci, mara kishin arewa, mara kishin ƴan uwan shi, kaga irin abin da ka jawo ko? Na rantse da Allah, ƴan uwa ku sani, da gudunmowar Murtala Asada da irin wa'azuzzuka irin na Murtala Asada aka ɗauka aka tafi da shi America, aka sa ma Donald Trump, aka fassara mai, aka nuna mai da cewa da sa hannun manyan mu 'yan arewa ake kashe mutanen arewa, ake kashe kiristoci. To kaga abin da ka jawo, turjin masallaci Murtala Asada. Gashi ikon Allah, sai Allah ya sa duk da kai ne mafi jawo fitinan nan da Amerika ta kawo hari ƙasar Najeriya, gashi kuma sai Allah ya fara kawo bala'in ƙasanka, sai Allah ya fara kawo bala'in garinka. To wata rama in Allah da kai da kanka masallacinka za a kawo harin. Saboda me? Muna da manya 'yan arewa masu kishin arewa irin su Sanata Shehu Buba, wanda ya tsaya tsayin daka, ba shi da aiki illa ya ga an samu zaman lafiya a arewa. Haka da yake kai makiyin Allah ne, makiyin manzon Allah ne, ka tsaya kai ta ɓata Sanata Shehu Buba, kai ta faɗan mummunan munanan maganganu a kansa, wanda shi ba ɗan ta'adda ba ne, bai da alaka da ta'addanci. Waɗanda suke ɗaukan ɗawainiyanka su ɗauki wannan bidiyo a je a samu shugaban ƙasa. An kawo shaida da musulmi, ba dole shugaban ƙasar Amerika ya yarda ba. Wanda wallahi in ku sani, da bidiyoyin Murtala Asada aka gamsar da shugaban ƙasan Amerika cewa lallai masu ana kashe kiristoci a Najeriya, kuma 'yan shugabanninmu 'yan ta'adda ne. Wallahi da mafi yawancin bidiyoyin Murtala Asada ne. Hakan nan bayan ya gama da Sanata Shehu Buba, ya zo ya dira akan Matawalle, wanda Matawallen nan ba a yarjejeniyar sulhu a ƙasar Zamfara ba sai da ya haɗa malamai, sai da ya haɗa hakimai, sai da ya haɗa 'yan kasuwa, sai da ya haɗa duk wani wanda yake da faɗa a ji a ƙasar Zamfara, aka yi zauna zaman sulhu, kuma zaman sulhun ya haifar da ɗa mai idanu. Amma yanzu haka, wallahi, amma yanzu haka Murtala Asada ya fito ba abin da yake illa cin mutunci, yana nuna 'yan uwanshi 'yan arewa 'yan ta'adda ne, yana nuna cewa a cikin gwamnati akwai 'yan ta'adda, 'yan ta'addan ma musulmai. Wanda gashi yanzu wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum kasa. Gashi yanzu bala'i ya hauro, bai tsaya ko ina ba sai ainihin garin Sakkwatan, garinka a nan bala'in ya fara sauka. Me amfanin wannan? Saboda haka in ku sani, wallahi duk abin da zai faru a Najeriya da sa hannun turjin masallaci Murtala Asada. Sannan muna kira ga malaman Zamfara, ku ji tsoron Allah. Lokacin da Matawalle yake gwamna, da ku aka zauna, da yaddanku da amincewanku aka yi reconciliation ɗin nan. Amma yanzu a cikin ku ba mu ga kowa ya fito domin ba Matawalle kariya ba, sai mu da muke wajen gari.
Sai mu da muke wajen gari. Akwai Malam Albayan, Usman Albayan, Allah ya saka mai da alkhairi. Akwai Malam Sunusi Amore daga Sokoto, shi ma Allah ya saka mai da alkhairi. Muna yin wannan abun ba don komai bane wala dan kishin 'yan uwan musulmai, kuma dan kishin 'yan uwan arewa. Matawalla ba mu san shi ba, bai san mu ba, sai dai in yana garin mu a media, babu abin da ya taba haɗa mu da shi. Amma muna yi ne saboda kishin zaman lafiya da kuma kishin wanzar da ainihin abin da suke yi na alkhairi. Da saboda haka 'yan uwa, Allah ya bamu zaman lafiya a Najeriya. Amma ku sani, wallahi tallahi, wannan bala'i da ya fara shigowa Najeriya da sa hannun Turjin masallaci Murtala Asada. Wassalamu alaikum.